Alkhairi da zai tserar da mutum duniya da lahira shine faila. Ilimai a gane babu wahala. Yawwa, gane sanin Allah a sauƙaƙe babu wahala. Komai fahimtar ƙadari na manzon Allah da ƙara soyayyar annabi da bin tafarkinsa da fahimtar sunna, wannan shine faila. In mutum ya ce faɗa yake da faila, to da wannan yake faɗa. Kuma dukkanin wani nau'o'i na alkhairin duniya da lahira da aka samu daga manzon Allah.
Manzan Allah original, ni mai san da jabu ga annabin mu zan yabi wani abu, yaban wani annabi aibu, kamar sakin reshe ne a kama babu. Annabi ka zame mun garkuwa, mai maganin dukkanin damuwa. Tabbas kafi uba kuma kafi uwa, ni ruwan da ya dake ni shine ruwa. In dai muna sansa da gaske, sunoninsa hannu biyu mu riƙe. Ma'anar al'amin amintacce, in an ba mu amana kar mu sake. Shi kadai Allah ke wa salati, yaban waninsa asarar baiti. Annabi ne adalci, shine haƙuri, alasa in an mana muna bari, in an ce da shi mu bari. Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu.
Gaba ɗaya musulunci kaf da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da akhlaq ɗinsa duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da akhlaq din? To ana taɓa darajarsa, to duk komai ya rushe, har tauhidin duka ya rushe. Dan baka san Allah ɗaya ba ne, baka san Allah za a bauta masa ba sai da manzo Allah ya gaya ma. Baka san la ilaha illallah ba sai ta hannun manzo Allah. Duk ibadar da zaka ba Allah, manzo Allah ne nuna maka yadda ake. To shi yasa munafikai sun fahimci in suka rushe daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, to addinin ya rushe. Shi yasa munafikai zaka ga duk sukan su da fitsararsu duk suna yin ta ne akan Annabi alaihi salatu wasallam. Ko yanzu makiya addinin musulunci zaka ga duk abin da suke cillowa Annabi suke nufi. Shi yasa kaga ai Yahudawa, me yasa addinin Yahudawa ya sanyi da na Nasara? Ai sukan annabawa da suka dinga yi, suka dinga jingina musu abubuwa marasa kyau, har sai da mutanen suka wayi gari su ma fa waɗannan mutanen kamar kowa ne. Tunda an ce annabi wane ya kaza, annabi wane ya kaza, amma in kana ka tafi Yahuda zaka ta ganin rashin mutunci suna jingina annaba. Saboda haka sai kawai mutane suka watsar da addini. Shi yasa addini kaf ɗinsa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shikenan, ba ƙari ba rage. Abotawa Allah shi kaɗai yadda manzon Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce haka za a yi addini. Ba wani wanda ya isa ya zo da addini komai ƙanƙantansa a cikin babin aƙida ko ibada ko mu'amala ko akhlaq, ba za a karɓa ba sai in ya biyo ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.